Duk wata mace, duk abin da ka bata guda ɗaya tana ninka maka shi ne irin reciprocal ɗin shi, irin abin da za ta dawo maka da shi yana ninkuwa.
Ko?
Ehe, idan yanzu ka bata baƙin ciki, kamar kullum kawai kana dawowa cikin ƙuntata mata kake, ita ma haka a hankali za ta ringa adopting, tana koya, tana sabawa.
Ok, ban san da wannan ba. Mm, ok. Mm.
Ita in ta tashi kawai watsa maka za ta gara ka aura budurwa.
Ok.
To wata budurwar ma yanzu yawanci ai ba mu da budurwa, ba mu da 'yan mata.
Mm.
Zaurawa ne a fakaice.
Mm.
Eh mana, abin da kake gudun akwai still ta riga ta yi downloading ɗinsu kala kala, kaca kaca.
Mm.
Kai babu za ka ganta wataƙila kawai dan
Ga ko a cikin littattafai ko a zamantakewa da sauransu.
A nawa
akwai wanne.
Mm.
ra'ayin gaskiya ba zan nemi bazawara ba.
Mm.
Saboda abin da ya sa ba zan nemi bazawara ba, na fi son budurwa saboda kaman memory ne zan siyo.
Mm.
So idan na zo da shi na ajiye shi a wayana, duk abin da ka gani a ciki ni na sa shi.
Mm.
Abin da nike tunani kenan akan bazawara.
Za ta ringa iya ma iyayenta ƙarya ko za ta je kwanan hostel ko wani abu, kuma alhalin tana tare da wani ne.
Mm.
Wataƙila samarinta ma ba guda ɗaya ba.
Mm.
Saurayinta tana da wannan, tana da wannan, tana da wannan. To irin wannan wani irin memory card ne?
Mm.
Eh to wannan,
Za ka rasa wane kalan ganewa ne. To tun daga wannan kai kuma ka zo ka auro ta daga farko, ka zo wataƙila kai ka je mata da gaskiya, ka ce kaza da kaza za ka kula da ita,
Mm.
Shi ya saka kuma yadda aka bata
ita ma ta daɗe bai aure ba fa.
Mm.
Ya daɗe bai yi ba, bai taɓa ma auren ba. Kawai ya sai saurayi amma irin ya girma dai sosai.
Saurayi.
Sai ya zo wai sai suna bacci da tsakar dare ya janyo ta daga kan gado ta faɗo wai ta je ta yi wanke wanke ƙarfe 2n dare.
Mm. Ah, a wannan
Mugunta kawai.
to wannan zan iya cewa ma ba son ta yake ba kawai dai.
ka gani?
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, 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 shahara.
Okay.
Mm. Jama'a masu kallo da sauraro, barkamu sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show a wannan tasha taku ta Tauraro Arewa TV. Yau muna tare da ma'aikatanmu ne na Tauraro Arewa TV, za mu tattauna akan zamantakewa ta aure. Za mu ji ra'ayoyinsu a kai, mu ji yadda za su gwabza da kowa, kowa na da ra'ayin kanshi. Wanda ke tattauna ta danganci har ya zuwa zaman auren da sakin auren da sauransu dai. Ku biyo mu. Wanda yake yau muna tare da
Faruk S. Muhammad.
da kuma
Amina Ahmad Lara.
to fara kada mu fara da namiji ace na yi son kai, bari mu fara da mata.
Eh. Mhm.
Yauwa, meye naki ra'ayin a kai?
Eh to nawa ra'ayin game da cewa fa maza, ni a nawa ra'ayin, maganan gaskiya, a nawa ra'ayin maza ba su yi ƙaranci ba. Akwai maza, akwai maza fa sosai. Da har akwai wani ma da yake cewa ai mata kun fi mu yawa, mu maza mun yi ƙaranci, a ringa lallaɓa mu, a ringa bin mu a hankali. Ba ta nan ba ne. Akwai maza, amma yawanci inda matsalan yake ko shine ɓangaren wato za ka ga namiji yana nan ya kai namiji, wataƙila yana da budurwa ma yana kula da ita, yana kaza kaza, amma fa in an zo batun aure to wataƙila na farko ko yana da sana'an yi, it's either ko iyayen su rena ko ita kanta ta rena aikin da yake yi saboda tana tunanin wataƙila ta ga abubuwan da ke faruwa da yawanci ƙawayenta, ka gane?
Mm. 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 Mm.
Wata ta aure mai bin mijin da bai da shi, amma saboda soyayya sun yi aure saboda a rufa ma juna asiri.
Mm.
Daga ƙarshe kuma labarin ya zo ya canza kala. Wataƙilan ya gaza wurin yi mata wani abin daban ɓangaren wato kula na kuɗi.
Okay. Okay. Misali ko da irin magana, amma in aka ce za a samu ciyarwa da muhalli, kina ganin abin bai zama daidai ba? Ko dai dole sai
Eh no, in za a samu ciyarwa da muhalli abin zai zo daidai a fuskan wasu 'yan matan.
Mm. Mm.
A kuma ɓarayin wasu 'yan matan akwai wanda za ta ga duk da akwai muhalli akwai ciyarwa, wata tana son ta ga yanda ake wato labarin, musamman labarin novel.
Mm.
Wata in tana yawan sauraron wannan irin labaran za ta ringa ganin ai ta yauwa tana karanta, za ta ga ai ko a ciyarwan ma wataƙila dai yana iya daidai ƙoƙarin shi ya tabbatar ta ci na safe, na rana, na dare.
Tana karantawa misali, eh. Mm.
Za ta ce ita ina sai fa da wasali su nama ko kifi, ko kuma yanda ake jera abinci a takardar nan, kaje an jera su Irish da sassafe, an jera abinci kala biyar da safe ma kaɗai, yauwa to ita tana tunanin wannan.
Mm. Mm. Eh, da su ƙwai da sauransu ɗin nan, eh. Da ɗan wasu 'yan farfesun kaza haka sha gefe.
Yauwa kuma tana tunanin 'yan uwanta za su zo, tana tunanin ta tarbe su da abinci kala kala har sai sun ture, in za su tafi ta ɗauko abu ta ba su.
Mm. Mm.
Wata ma inda so samu ne tana da 'yar motarta.
Mm.
To ita fa tunanin da ya kasu kashi kashi.
Wato in ba irin wannan ta samu ba to aure babu.
A'a, aure babu.
Maza sun yi ƙaranci kenan.
Maza sun yi ƙaranci kenan.
Yauwa.
Za ka ga mutum ya zo fa tsakanin shi da Allah yana son ta, yana so da Allah zan aure ki, ina da aiki, ina kaza, Ko ni malamin, musamman malamin makaranta. Kana cewa malamin kuma ka gama qualifications ɗinka ya zube.
Subhanallah.
Ya gama zubewa baki ɗaya.
To bar mu ji ta Faruk.
To, assalamu alaikum. Abin da zan iya cewa shine game da wannan issues ɗin. So abin da na fi gani, gaskiyan magana, matan su suna ba da wa'innan matsalolin sosai akan irin ka zo kana son su tsakani da Allah, za kuma ka aure su tsakani da Allah. Kamar yadda Dilara ta yi magana, wannan matsalolin shine cewan tana buƙatar cewan mutum mai abu yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, sannan ne za ta iya yarda ta aure shi. Ba zan manta ba, akwai wani abokina wanda wata kwastoman shi ne take zuwa tana siyan wayoyi a wurin shi. So a wannan lokacin sai abin ya zo ya so ya zama kamar soyayya, shi ma har ya ɗan ji a ran shi yana ɗan son ta haka. So ita ma kuma sai ya zamanto a ranta ta ji haka. So amma ita tana nuna mashi irin kamar ta fi ƙarfin ajin shi saboda ai just waya kawai yake saidawa. So wata rana sai take tambayan shi wai me qualification ɗin shi? Sai ya ce mata shi kawai secondary school yayi ya gama. Ta ce a ya kamata a ce ai ka yi karatu sosai. Dan ni gaskiya ina da choice. Sai ya ce wane irin choice? Ta ce irin namijin da zan aura. Gaskiya ina da choice sosai. Sai ya ce Allah? Ta ce wallahi. So da yake a ranan wani brother shi haka ya siya wata moto, Mercedes GLK. So an ba shi motan an ce ya je ya kai ma masu wanki. To sai ta ga makullin motan a hannun shi, sai ya ce to shi dai ya kira wani da su mai suna Ahmad a wurin, sai yake cewa da Allah ya gama da ita, shi yanzu zai wuce zai kai motan nan car wash. So ita dai bata san motan wane ne ba saboda dai ta dai ga kawai ya ce zai kai mota car wash, kuma ba dai ta san irin yana hawa moto ba sai wannan ranar.
Eh.
Kawai sai ta ce ina za ka je? Sai ya ce zai je ya kai moto ne. Sai ta ce to ai ita ta ma gama abin da za ta yi za ta wuce. Sai ya ce to mu je sai in sauke ki a gida mana. So wannan maganan da ya mata, tana fitowa sai ta ga motan da za su hau, ta ga a GLK ne.
Mm. Mm.
To a lokacin sai ta canza salo.
Kuma.
Wai dama kana hawa wannan mota? Sai ya ce eh, ina hawa mana. Sai take ce mishi to ka san kamar yadda na gaya ma ina da choice. Ni na fi son a ce irin mijin da zan aura dama a ce kamar yana da moto, sannan yana da digiri, sannan yana da babban aiki.
Mm.
Ni ban son auren ɗan kasuwa saboda ɗan kasuwa lissafin su yayi yawa.
Mm. Mm. Mm.
Duk wani abun da za su kashe sai sun ta lissafi.
A ƙididdige yake.
A ƙididdige yake. Sai ya ce to haka ne gaskiya za ki samu irin wannan da kike so. Amma ni dai kin ga business ina da sana'ata kuma gaskiya secondary school kawai na gama.
Mm.
Amma Alhamdulillah zan je in nemi irin wacce ta yi secondary school ko kuma ma wacce ma ba ma ta gama ba ma.
Mm.
Mm.
So a wannan lokacin sai suka so su samu matsala ta dalilin wannan abun.
Mm.
Mm.
Ita ta nuna kawai tana da interest saboda wannan motar da
A yanzu kuma
Mota.
ta gani.
ta sauko, eh.
Mhm.
Shi ne sai yake gaya mata cewa kin ga wannan motar? Ta ce eh. Ce wallahi ba tawa ba ce. Ta ce wallahi naka ne.
Mm.
Kai dai kawai dai kana so ka canza akalan maganan da muka fara yi da kai.
Eh.
Sai ya ce a to ai kin gani ba wai irin choice ɗinki ba ne. Ta ce a kai irin choice ɗina ne. Kawai dai abun da na gaya ma ga abubuwan da nake so, ni mijin da nake so in aura yana da wannan abubuwan,
Mm.
Qualities ɗin da ke.
eh, qualities ɗin shi saboda yanayin hidimomin rayuwa.
Mm.
Mm.
Idan ka auri ɗan kasuwa ai ba zai iya ma wa'innan abubuwan ba, irin a ce za ki fita unguwa a ɗan sauke mutum ba sai mutum ya fito ya ta neman mai mashin ba, wani ma mai mashin ɗin yana tsami, ka shiga keke napep wancan ya zawo ƙila har da almajirai da sauransu. To amma ka ga in motar mijinka ne kawai ɗan je ya ajiye ki, kin ga wannan abun akwai daɗi a rayuwa.
Mm.
Babu wani abu da zai gagari mutum.
Mm.
So akwai wannan matsalolin.
Okay. To, to kai dai yanzu kana ganin mazan ne suke wuyan koko dai abun nan matan ne basa son auren?
Gaskiya.
Kusan ra'ayin ku ɗaya da Dilara kenan koko dai kun yi hannun riga?
Gaskiya ba zan ce maza sun yi ƙaranci ba. Duk da dai kamar yadda ya zo a addinance mazan za su yi ƙaranci, amma yanzu akwai su fa da yawa. So abin da na fi gani shine gaskiya Matan suna da buƙatar maza masu wani quality da su suke so. Ni maganan a ce wai maza sun yi ƙaranci a yanzu, na dai san za a iya cewa sun yi ƙarancin, amma gaskiya na san da daman mutane suna son yin aure, amma matan ne ba za su iya yarda su aure su ba saboda me? Suna duba sana'o'in da mutum yake da shi, wane sana'a kake yi, ya ma kake, kai suturan da ma kake zuwa wurinta da shi, tana nan tana duba wane irin suturu kake zuwa da shi, wayan hannunka, takalmin ƙafanka.
Duba. Mm.
So da wata da dama, wasu 'yan matan da dama an ka kawo musu ma maganar aure, za su nemi su taka ma birki ko su kama maka hanya hanya. So ni na fi ganin laifin gaskiya akan mata saboda suna da choice ɗin da suke so da quality da suke so na miji.
To ai har kafin ma jira ma da ya ce yanzu ya ce ya fi ganin laifin mata.
To kin ji illa.
Ni kuma maganan gaskiya nan ne kuma za mu yi hannun riga.
Mm.
Saboda na farko ba, babu yanda za a yi ka ce eh akwai, in an duba akwai halin irin wato laifin matan ta wannan ɓarayin.
Mm.
Amma kuma in ka duba ta wani yanayin fa shi ma daban.
Mm.
Yawanci yanzu za ka ga misali namiji zai zo ne zai je neman aure ko ba haka ba, ko yana da budurwa da yake so. Maimakon ya je mata a iyayen da yake wato a gaskiyan ko shi wane ne, a'a, shi ma zai ga kamar ai bai ko ba za ta kula shi ba.
Mm.
So za ka ga sai ya ɗan yi ƙaryayyaki ko ya ce
Amma ko ka ita ta ja ƙaryan kenan ai.
a ba ita ba ne. Ai ita bata nuna ba fa sai irin ya ganta fa yana so bai san wace ce ba ya halinta yake ba, a'a sai ya fara zuwan mata da ƙarya.
Mm. Mm. Okay.
To wannan ƙaryan da ka fara zuwan mata da shi za ta yi ta kallon ka a hakan a shi ɗin. Wani kuma wataƙila yana da mata na farko, yana da mata yana son ki.
Mm.
To wataƙila matar shi kuma ita fitinanniya ce. Za ka ga za ta hana ki sakat har gidan ku ma za ta ringa zuwa. Akwai wata da na sani.
Mm.
Ma ita yarinyar kawai sayar da awara take a layi.
Mm.
Ɗanyen awara fa, to ka san maza. Maza na gaya maka ba soyayya ba ma, yauwa tana sayarwa.
Ba ma soyayye ba ma, ba soya ba kenan.
Mijin matar shi kuwa yana ganin ta ya ce yana so zai aure ta.
Mm.
Tun magana tana jin shi a gari bai zo ya gaya mata ba. Habawa akwai sanda ya shirya tsatsaf da magariba zai je fira.
Mm.
Ashe tana biye da shi har gidan. Tana zuwa ta fito suna ɗan fira ta fito ta tukume sai dambe.
Mm.
Dambe kullum suka haɗu kamar mage da wannan akan hanya.
Irin.
Yauwa. To irin wannan ka ga shi ma ai za ta yi tunanin kai matar masifaffiya ne, to tun daga waje an fara samun wannan balle kuma in na shiga ciki ba zai yi ba. Wani kuma ke kina tsoron cewa eh ko da an zo an samu za a yi auren. To wataƙila ba ki san matar ba, ka san mata da biye-biye, wannan ta bi wannan malamin ta bi wannan, a je a raba ki wani zubin da hankalin ki ma.
Mm. Mm. Mm.
Ko kuma a kassara ki. Duk irin wannan na faruwa, yana faruwa. Maganar gaskiya akwai laifin mazan ma. Eh, akwai laifin maza. Wani kuma namijin za ka gani irin for example akwai wani labarin da ya faru, ka gane?
Eh.
Ana suna irin suna soyayya ta san bai da kuɗi haka shi ma irin ta san yanayin samun shi komai da koman shi.
Mm.
Haka dai ta aure shi duk da 'yan gidan suna cewa a'a wannan ai bai cancance ki ba irin ko kuma suna kallon mata ahead, ba tsarin ta ba ne, amma dai a haka soyayya ta sa iya abin da yake da shi ta yadda har suka yi aure.
Eh, ba, ba, ba tsarin ta ba ne. Mm. Eh.
Suka wani suna yin auren shi ashe kawai ya yi aure ne da niyyan irin a ce ai wane ya aure yana da mata kawai. Bai san anything responsibilities bai sani ba.
Mm.
To ke irin wannan a waje ke kin ga abu na faruwa da ƙawarki a hakan.
Mm.
Ki ta ɗau daure ta aure ma wani bai da shin a haka ta shiga daga ciki ta ga sauyi. Shi kawai bai san komai ba, kawai ke za ki ringa kula da kanki komai da komai ana rayuwa haka ai ba zai yi ba.
A'a.
To kaga zai tsoratar da matan. To maza ma suna da wannan, in suka samu privilege suka samu dama kika ba su kika yadda a yayin da suka zo kika aure su kuma balle ma musamman ya samu auren naki a ɓagas a sauƙi. Shi kenan fa kin gama.
To amma kuma na ji akwai mazajen da suke cewa su kuma suna neman mace ne mai abin yi saboda a raba ɗawainiya.
Wannan wayo ne kawai, ba wani batun abin yi, kawai ana neman yana neman wato a rage mai nauyi ne ta yanda shi ma in ya auro ki aka ɗan yi shekara ɗaya kika ɗan haifo yaro zai ga ko abokin shi abokanan shi sun yi aure matansu biyu-biyu zai ga ya kamata ai tunda auren da sauƙi. Zai ƙara zuwa ya nemo wata mai aikin.
Mm. To amma kina ganin rage wa namiji ɗawainiya a ɗan 50-50 irin haka?
A ba laifi ba ne, ba laifi ba ne amma matsalar mazan ne daga ka fara rage musu shikenan za a sake maka komai da komai.
Okay. Mm.
Ana ai ba a rayuwa haka. Ba a rayuwa haka daga ka fara irin yau kana siyo kaza, kana siyo kaza a taimako wani abun ma wani ka san mata da ɗawainiya da biki ne wane ne na dangi ko baki yi anko ba ai za a yi bikin wacce a haɗa kuɗi a haɗa kaza in dai kina aikin.
Mm. Mm. Eh.
Ke daga naki kuɗin kina cirewa kina badawa akan kullum kina tambayan shi da daɗi.
Mm.
To amma wani namijin yana ɗaukan shi ai shikenan.
Ya samu dama ne.
Ya samu dama, musamman kuma ma kuka zo kuka fara samun yara.
Mm.
Duka fa yawanci fa nashi ne ɗawainiyan, amma dan dai kina taimako za ka ga zai zo yana a'a ke ya kamata ki yi kaza.
Eh to ai tana ai ya kuma ai ya misali a ce ya ɗan baki daman ki ci in kina wani aiki ne ya baki daman ki cigaba da aikin, misali aikin gwamnati haka ko wani business haka ya baki daman ki cigaba.
Eh. Eh. To ya bani dama in ci gaba ba don saboda dama in taimaka mana ba ne, in musamman ma ɗawainiyar mace in ta ɗauke ma kanta ɗawainiya tana yin wasu abubuwan kuma tana taya shi da na gida ai ya ji daɗi. A'a, wani fa yana barin gabaki ɗaya in ma baki ba ma ya zama laifi.
A'a to fa.
Eh, in ma baki ba ma ya zama laifi, sai kaga akwai fa matar da na sani ita take yin komai a gidan nan. Akwai sanda fa ya dawo ba sisinsa, ya dawo wai ta girka menene tuwo ne miyan kuka ko ya hau masifa.
Mm.
Ta ya za ta yi mishi abinci ba nama?
Mm.
Bai kawo ko sisi ba fa.
A'a.
Ko sisi ko ƙwandala bai kawo ba, ana haka?
To bari mu ji ta bakin.
To mazan gaskiya mazan suna saka mata su ji irin su tsorata ma daga nan.
Mm.
Shiyasa wata in ta zo zaka ga yawanci mata suke gindaya muku wani abu ko kuma suke zama tsatsaf sai sun gama karance ka sun gama ganin yaya yanayi.
Kafin abun nan. To misali kai Faruk, za ka iya auren mace irin dan ku raba ɗawainiya?
To amma, to am,
Kuyi 50-50?
Ni a nawa ra'ayin ba zan iya auren mace a ce mun yi 50-50 ba.
Mm. Mm.
Eh, amma taimako dai da daɗi. Ban hana wannan ba.
Mm.
Amma ni a ra'ayina a ce mun yi 50-50 to zai zama ban da fawa kenan.
Okay.
Saboda duk lokacin da ya zamanto mace ita ce za ta ɗauki wasu responsibility a gida, to zai zamanto mutum bai da fawa. Amma in ta san cewa komai da komai kai kake yi, sai dai ɗan wani abun ɗan likin likin wani lokacin da ba za a rasa ba a ce ita take ɗan lillike wannan.
Mm.
Inda so samu ne a ce ma ba ma wani likin da za ta liƙe.
Mm.
Ba wani abu nata da zai shiga harkan cikin gida sai dai in makanta wanda bai zama ɗawainiya dama akan mijinta ba, wannan ita ta ɗora ma kanta.
Mm.
Kamar a'a wasu bukukuwa da sauransu wannan dan ta ɗauki wannan dama nata ne ai. To amma abin da ya shafi haƙƙina na cikin gida ni a nawa ra'ayin bana buƙatan a ce matana ta shigo ciki.
To amma ka gan to ai shi haƙƙin nan haƙƙin ka ne already ka ba ta don tayi aiki ai. Already wani haƙƙin naka ne ka ba. In ka ga dama za ka ce ba za ta yi aikin ba, kaga ba za ta samu kuɗi ba kenan. To in ka ba ta dama ta yi aiki ko ta yi business don ta samu kuɗi kuma ta ɗauke maka wani abu, bai yi ba?
Wannan ba laifi ba ne amma ka tabbatar da cewa akwai wani abu da mata suke da shi a wurin mazajensu shine naka naku
Mm.
Namu ne.
ne. Ka gane?
Mm.
Naka za ta ce namu ne.
Mm.
Nata.
Ita kuma nata nata ne.
Mm.
So wannan suna da wannan damuwa. So he ka ɗauke su a haka kawai a tafi a haka.
Mm.
Amma idan har ka sake ka ce wai ga wani ɓangare saboda ta yi wannan kawai, eh ka taimake ta yana da daɗi saboda akwai wasu abubuwa ƙila ɗan yara za ta ɗan siyo musu abubuwa na wanda irin na kwalliya ne ko a'a na dai wanda bai shafe ka dole ba.
Mm.
Idan tana da aikin yi kawai za ka ga ta yi wannan ba tare da kai an tambaye ka ba. Akwai kuma wasu abubuwa da dama wanda kai ɗin ya kamata ka yi amma a lokacin ba ka da halin yin shi irin ka ce sai he lokaci kaza zan yi. To in Allah ya taimake ka da wata macen in ta ga cewan tana aiki tana samun kuɗi za ta iya yi amma wata fa ko nawa za ta samu nata nata ne, naka kuma namu ne.
Mm.
Naku ne.
To,
Eh mana.
me za ki ƙara a kai?
Eh to akan wannan batun namu namu ne.
Mm.
Ai kamar yadda na faɗi maka ko yawanci ko mata akwai wani zubin ko namiji shi ke koya ma mace wasu ɗabi'un.
Mm.
Musamman ana zaman tare ba.
Mm. Mm.
Wani namijin kamar yanzu ka san mace ko duk wata mace duk abin da ka bata guda ɗaya tana ninka maka shi ne irin reciprocal ɗin shi, irin abin da za ta dawo maka da shi yana ninkuwa.
Ko?
Eh, idan yanzu ka bata baƙin ciki kamar kullum kawai kana dawowa cikin ƙuntata mata kake.
Okay, ban san da wannan ba. Mm. Okay.
Ita ma haka a hankali za ta ringa adopting, tana koya tana sabawa.
Mm.
Ita in ta tashi kawai watsa maka za ta ringa yi.
Okay. Okay, za ta ninninka duk wani abu da kai mata ne.
Za ta sa maka duk wani farin ciki ka ji ba ka jin daɗin duniyar nan baki ɗaya.
To fa.
Saboda ka san me yasa na ce haka?
Mm.
Yanzu ka ga mace dai dama an san ta 'yar kwalliya ce kuma an san caring ɗin yana da kyau, kyautatawa ma yana da kyau kamar yadda ka faɗi.
Mm.
Eh, amma dai at least in za ka ringa yi duk da ba a ce kullum ba wai kada a ce ma ka saba mata ta ce ran da baka yi ba ta ga laifinka. In kana mata komin yaya komin ƙanƙantan shi, ita ma wata rana fa tana tafiya ko da kai kake bata kuɗin cefane tana cirewa tana ɓoye wasu kuɗaɗen.
Mm.
A haka ita ma wannan kuɗin da take ɓoyewa fa wani zubin tana tafiya ko ta ga wani abu ya mata kyau Na maza za ta siyo ta kawo maka.
Mm.
Kai ma za ka ji daɗi ba za ka ji ba? Amma kullum in ka zo kullum ba ma wai kuɗin cefane ba ma, kullum ko kuɗin cefane za ka bata a rage yake. Wataƙila ka bata 500 ka lissafa tumatirin 200, magin 100, wane ne irin ka saka mata ido ka tasa ta gaba ka mata lissafi ka ga dai ba yanda za ta yi ta samu canji.
Mm. Mm.
Hakan nan yanda ka bata haka za ta girko. Wani zubin kuma ka ce babu, kullum kana babu, babu batun kyautatawa ko kayan sallah ma wani zubin sallah ma ba za ka yi mata ba. A haka za a je ana tafiya. To kai kana expecting ka dinga jin da daɗi dama ka dinga zama da daɗi.
To amma idan kika duba irin wannan, idan yanzu za ki samu magidanta cikin a ce kashi 100 nasu, ina ganin bai wuce a samu kashi 4 ba zuwa kashi 3 a cikin 100 fa kenan.
Mm. Mm.
Wanda za ki iya ganin cewan wannan mutumin da kanshi ya iya gayan cewan matana ne ta siyan mun wannan rigan.
Ai basa faɗi.
Kin gane?
Eh.
A'a, wanda zai faɗa zai faɗa.
A'a.
Yanzu akwai wani abokina, Allah ya mai rasuwa, Allah ya ji ƙanshi da gafara.
Mm.
Matan shi so da dama ita ce za ta siyo mashi kayayyaki wanda kawai in ta je kasuwa siyayyanta ta je, matan ɗinki take.
Mm. Mm.
Wallahi ita da kanta za ta je irin ta shiga kasuwa ta ga gwanjo haka, riga ne, wando ne, boxer
Za ta kawo mishi. Mm.
Mm.
ne, singlet ne da sauransu. Wallahi haka za ta siyo kawai ta kawo mashi. Wanda ina ganin a cikin abokanan mu rankatakaf ita kaɗai ce matan da ta fita
To ni ma in ce ni
Eh, amma in tambaye?
zakka a cikin wannan.
ma dai mata irin waɗannan suna wuya, sai dai misali
A
So
ayyukan gida dai wannan mun san suna ka iya ɗan ɗaukewa, amma banda a ce abun nan.
wai ban
to kin ga yanzu wannan
kusan mene ban tare numfashin ku ba a wannan batu ban yi amma to kai kana ganin inda bai kyautata mata akwai wannan?
Mm.
gaskiyar magana ita ta fi shi samun kuɗi.
Eh. Eh, amma dai irin a zaman taron da suke kai baka ganin akwai kyautatawa, yana kyautata mata? Ba yanda za a ce
Eh, zan iya cewa
Eh, ta fi samun kuɗi amma kuma shi ya bata daman kuɗin da take samu ɗin ai.
tana zaman. Eh, amma dai ba yanda za a ce wai tana kwasan baƙin ciki ko
In ya ga dama ya ce kada ta samu ɗin misali sai a ce ya mata baƙin ciki kuma ko?
eh, za a iya cewa haka, amma gaskiyar magana kin ga ɗinki take yi a gida, take yin ɗinkinta da
Mm.
Mhm.
komai da komai, amma maganar gaskiya tana kyautata mai.
Mm.
Dan so da yawa zai zo ya ce mana wallahi bai da kuɗi, bari ya je ya ce matan shi ta bashi 200 zai sa kati ko irin ma a gida ba a gama abinci da wuri ba.
Eh.
Mm.
Wallahi a gabanmu zai kira ta ya ce da Allah za a samu ya 300 nan ko 400 a wancan zamanin kenan.
Eh.
To ya kake gani? Zo ka ansa.
To amma shine kai yanzu ka ƙi amsa min ne ai ka san me yasa ne ya ƙi amsa
Zai kuma je ko ya ce ki aiko mun da wane.
Eh.
min, ka ƙi amsa min wai ya yanayin zamantakewan su yake?
Eh, gaskiya zan iya cewa Alhamdulillah suna zaune lafiya.
Yana. Yauwa, kuma a ko da yaushe in yana da shi bai ƙyashin ya kashe.
A baya ƙyashin ya kashe.
To shi batun da bayanin da nake muku kenan.
In ya samu duk lokacin da ya
Gaskiyar magana
To ka gani?
samu baya ƙyashin ya kashe mata.
a in ya samu kuma yana da wani abu ma in ya samu zai iya kawo abin da ya samu gaba ɗaya.
Mm. Ka gani?
Yanda kika san dai irin kamar waɗanda ake ce musu irin hands up, eh, kamar mijin Hajiya.
Mijin Hajiya.
Gabaki ɗaya to wannan misalin
Eh.
To shi haka yake rayuwan shi.
nake maka.
Zai iya zuwa ya ce mata
Mijinta ce.
Eh.
na samu kaza. In yanzu za mu fita da shi sometimes za a iya cewa an samu irin 'yar 10,000, 15,000 haka.
Mm.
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 To bai wuce ɗan cire 2,000 ba ko 3,000 ya ɓoye.
Ya bata ragowa.
Mm.
To in Allah ya da ragowar in ya koma zai ce to yanzu me kike ganin muna da matsala da shi na gidan nan?
To.
So ga wannan a gabanta zai ce to ɗan ban 1,000 nan ɗan
Mm.
To kun dai ga kun ga dai misalin da
sa a aljihuna.
Mm.
nake muku.
So yana da wannan.
To.
Kin gane?
Okay.
Sai ya ce a ɗan bashi 1,000 to
To amma da ace
To amma ke kina ganin shi irin wannan mijin ya kamata a ce duk abin da ka samu gaba ka zo dunƙula?
eh. Haka ai ya kamata, haka ya kamata.
Okay.
In to shine in kana haka zaka ita kuma bata ƙyashin ko nawa ne ko baka da kuɗi ko shekara nawa zan yi ina baka, na san duk da ka samu kuɗi zaka zo ka ce kaza ne.
Mm.
Ai yawanci mata haka kurin dai wai ka ga mutum haka kurin ina kwasan baƙin ciki.
Okay. Kamar da kika ce ɗazu ita ninka duk wani tsiya ko arziki ninkawa take.
Yauwa, ninkawa take amma yanzu yauwa a ce yanzu kullum in ya zo kullum yana shuka mata rashin mutunci, in yana da kuɗin ma zai ce mata babu ko kuma a kuɗin tana ganin kuɗin ya ciro ƴar kaɗan ya ba ko 1,000 ya ce gashi kaza.
Ko tsiyan ko arzikin. Mm. Mm. Mm.
Kai kana tunanin hakan zai faru? Ba zai taɓa faruwa ba.
ba zai iya faruwa ba amma kuma a hakan kin ga shi wannan magana kawai da yake yi idan ta kyautata mishi, idan har ya dawo ya shigo cikinmu zai ce ga abin da ta mishi.
To shine. Eh.
To wannan abun sai ya sa shi ita taimakonta kuma yayi.
Hmm.
Kin san dalili?
Hmm. Mm.
Allah ya mishi rasuwa.
Na'am.
Yana rasuwa ina ganin shekara ɗaya ne zuwa biyu. To a cikin abokananmu sai aka ce bai kamata a bar ta ta je ta auri wani ba.
Hmm. Allah sarki.
Saboda duk wanda ya aure ta yayi sa'an mata.
A'a.
Mm.
A yawan cikinmu da dukkan wa'inda mu muka sani a eriyan mu gabaki ɗaya, Wanda dai muka sani babu wata mace wacce za a ce tana kyautata ma mijinta irin ta.
Irin haka.
To sai a cikin abokananmu ɗin wanda muke tare da su sosai, ina ganin kaman waɗanda dai muka fi tare sosai da su kaman mu biyar ne. To a ciki sai aka ce ɗaya wanda ya fi kusanci da shi ya auri matan. To wanda yanzu haka ya aure ta, ina ganin za su kai kusan shekara 4 kenan zuwa 5
Mm. Tare.
Mm.
a tare da yin auren. Ba don komai ba, a cikin abokan aka ce ba a yadda ta fita waje ba
Mm.
To amma ya zaman nasu ya kasance, ya yi irin wancan na marigayi ko dai akwai bambanci?
saboda kyautatawa. Eh to ba za mu iya cewa da bambanci ba saboda a wancan lokacin hankali na kwance, irin wadata da sauransu, kuma muna yawan zama a tare wannan lokacin.
Mm.
Irin hidimomi ba su mana yawa ba kuma canjin rayuwa da tsadar rayuwa da muka shiga ciki bai mana yawa ba. Sometime muna da lokuta da muke zama muna tattaunawa akan wasu abubuwa, duk da dai ba wai kowa zai fito ya ce ma wani ga halin da yake ciki da matan shi ba.
Mm.
So that amma wannan shi abin da ya sa yake hakan saboda kyautata mashin da take yi yake sa ya zo ya ce mana ta mai kaza, ko wannan
Eh.
Mm.
rigan ma matan shi ta siyan mai, a wannan wandon da kuka ga na sa fa matana fa ta siyan mun.
Matata.
So kaga wanda bai samun wannan a gida tsakanin shi da matan shi, sai dai ka kama bakinka kai shiru, ba za ka ce eh ba, ba za ka ce a'a ba.
Amma kuma ba za a rura wuta ba ya je gida yana ɗaɗɗaurewa matan kan cewa ga ita waccan ga abin da take ke ba kya mun?
Ya ɗaure? Tab. Ai ni ya kamata ka tambaya. Ka san me?
Yauwa, to yauwa, to yanzu in ke ne yanzu mijinki ya zo yana cece fuska saboda ya je majalisa an je an yi maganar wani ga irin abun da kyauta da matan take, ke kuma ba a miki.
Ka zo? Mm. Ai kana zuwa kana kawo wannan zance ka san me wane ce a ka tambaye shi me yake mata.
Mm.
Shikenan. Ya je wancan ya koya mai lecture, ya yi mishi bayani dalla dalla me yake mata. To kaga idan har ka je ka ji bayani ka dawo ka canza wasu, wataƙila yana da wasu ɗabi'u da kwata kwata bai kyautata bai komai.
Mm.
To kaga ba zai expecting a kawo mishi ba.
Mm.
Amma idan ana mishi iya daidai kyautatawan da yake yi, ana mishi kwatankwacin hakan, sai a yi maleji ko?
Mm.
To amma misali ke a naki tunanin, ba ki yi tunanin cewan mata nawa ne a wannan eriyan gabaki ɗaya wanda ita kaɗai ce ta fita zakka?
Eh. Mata nawa?
Eh, mata nawa ne a eriyan, a unguwan?
Eh. A unguwarsu suna da yawa mana.
Eh, to suna da yawa. To me yasa ba a samu idan da wasu irinsu irinsu an samu suna ɗan kyautata ma mazajensu
Mhm.
Ka san cewa
To amma ku a cikin mazan?
irin wannan?
akwai wata komin kyauta mata da kake fa, akwai wanda na taɓa jin labari yana kyauta matan sosai da sosai.
Eh. Mm.
Ya bata tana aiki, shi ne mata aiki da sauransu. To hatta ita kanta ma tana iya barin kanta da yunwa in ba shi ya bayar ba.
Ha.
In yi mata magana, ai gashi kina aiki, sai ya ce ai inda iyayena ba su saka ni a makarantar na yi karatun ba, kai ba za ka iya saka ni aikin da zan samu kuɗin ba ai.
Eh.
So haka duk abin da nake samu ni iyayena zan baiwa, kai kuma ce da kai ce da ni ya zama dole ne a kanka.
Ya zama dole.
To kinga to irin wannan matan su kuma fa me zaki ce a nan gurin?
A irin wannan, irin wa'annan matan ko ba haka ba, wannan ai irin mummunan ɗabi'a ne. Bai kamata a ce mutum ya zage. Shi yasa yawanci mata suke losing opportunity. Zaka ga irin wannan idan har Allah ya ƙaddara auren aka rabu.
Mm. Mm.
Za ta ringa regretting in ta yi wani auren. Saboda za ta ga kwatankwacin abin da wancan yake mata ma bai mata wannan.
Okay. Mm.
Wannan in ya so ma.
Bari mu dawo kanka. Kai a ganinka da a ce ka nemi bazawara da ka nemi budurwa, wanne yafi?
To ni a nawa ra'ayin gaskiya ba zan nemi bazawara ba.
Mm. Mm.
Saboda abin da ya sa ba zan nemi bazawara ba, na fi son budurwa saboda kaman memory ne zan siyo.
Mm.
So idan na zo da shi na ajiye shi a wayana, duk abin da ka gani a ciki ni na sa shi.
Mm.
Abin da nike tunani kenan akan bazawara, kawai kamar na je na siya memory ne second wanda wani ya yi amfani da shi.
Mm.
So akwai duk tarkacen su waƙoƙi ne, su bidiyo ne, abubuwan dai da shi
Mm.
To ba sai kai formatting ba?
ra'ayin shi ya mashi. Ai ba a yin formatting.
To ai shine kaga kamar yadda yake magana yanzu. Ai hakan mazan irin mace ko budurwa kaga za ta ce ai ba ta son auren mijin wata.
Eh.
Saboda uwar gidan ta riga ta gama koya mishi wasu ɗabi'u.
Ɗabi'u, okay.
Yauwa za ka ga za ta ce zai wuyan sauyawa. Ka gane?
Mm.
Akwai kuma to yawanci kuma yau akwai kuma yawanci 'yan matan da kake cewa gara ka aura budurwa.
Sun fi son samari.
To wata budurwar ma yanzu yawanci ai ba mu da budurwa, ba mu da 'yan mata.
Mm.
Zaurawa ne a fakaice.
Mm.
Eh mana, abin da kake gudun akwai still ta riga ta yi downloading ɗinsu kala kala kaca kaca.
Mm.
Kai babu.
Gas ko a cikin littattafai ko a zamantakewa da sauransu, ko a fina-finan Hausa da sauransu.
Za ka ganta wataƙila kawai dan akwai wanne aure fa, aure fa ba wasa ba ne. So ba Wanda akwai zaka zauna ka yi tunani, akwai wanda zaka ga ko budurwa ce ko amma saboda ta yi attracting ɗin hankalinka ka aure ta, ta shigo za ta iya ɓoye duk wani halinta.
Mm. Mm. Mm.
Ni mace ce. So mace za ta iya zama ta ɓoye wasu abubuwa da dama da in an yi aure ita ba ta tunanin fa cewa in an yi aure akwai wasu halaye da ko kin ɓoye sai ya fiffito shi.
Mm. Mm.
To ita da yake bata taɓa ba, so ba ta taɓa tunanin akwai wannan ba, sai ta yi auren tukuna za ta gane. Akwai wata da ta yi aure recently, ranar nan muna fira ne da naje take cewa Dilara dama haka auren yake? Ai bata sani ba. Sai ta yi ta cewa wai sai yanzu in ta ga 'yan mata suna wani, "Ah, zan yi aure," sai ta wai sai kawai sai ta yi ta kallon su kamar cartoon.
Mm.
Wai ku ta gama ɗaukin za ku shigo ku ga me ake ji a cikin aure. Sai take cewa wallahi da ta san haka aure ne. Na ce me bata dai gaya min menene ba, amma dai kana gani ta san she's not in a irin good mood. Sai na ga kamar yanzu yawanci yanzu auren da ake yanzu kawai gaskiya akwai duba, akwai sake.
Mm. Mm.
Ana ta auren ne amma za ka ga wata wata 8, shekara, wata ma bata yin wata 8 ɗin, wata 6.
Eh, wani wata 3 ma.
Akwai fa wanda ta yi aure. Mijin kafin ya aure ta tsabagen bari ka ga ma ladabin da ta mishi tun fa tana waje ya siyo mata niƙabi, safa, komai da komai, duk abin da ya ce yana so.
Mm.
Kuma mahaifiyarta ma ta bi ta suna yin haka, wallahi komai tana yi mata.
Duk tana bi.
Yana aurenta har makaranta tana nursing school final year ya ce a'a a bari wai sai sun yi aure zai sa ta ta ci gaba.
Eh.
Wallahi ba su biya mamanta, mahaifiyarta ita kaɗai tana shan wahala, ta sai da su freezer ta ta biya mata kuɗin makaranta ta yi ta fara nursing school dai kun san ana kashe kuɗi. Komai in an tashi nema maman sai ta sayar da wani abu na ɗakin.
Mm. Mm.
Haka nan fa suka yarda fa karatun nan ya tsaya bai ci gaba ba. Aka aura mishi ita. Ana aura mishi ita. Mu dai daga baya ne a'a an ga mutum duk ya rarrame.
Mm.
Gashi tana da zurfin ciki ta ƙi fitowa ta yi faɗa. Ta ce ga abin da ke damunta babu. Sai da abin ya zo ƙarshe, ashe ta ce tun da ta yi aure, jin daɗin aure kawai da ta yi fa sati 2 fa. Ta ce ragowan gabaki ɗaya baƙar wahala ta sha.
Kawai.
Ta ce pure water fa kawai tun lokacin da aka rako ta ƙawayen amarya da aka kawo pure water nan ba ta ƙara shan pure water ba.
Subhanallah. Mm. Ah.
Ba ta ƙara ba.
Sai ruwan gora kenan ko mene?
Mugunta. Wane ruwan gora? Ruwan rijiya.
Subhanallah. Na sai irin su.
Kuma eh kuma makaranta babu, ashe mugunta ne kawai.
A'a. Mm.
Tsantsa kawai shi ya saka kuma ya daɗe bai aure ba fa.
Mm.
Ya daɗe bai yi ba, bai taɓa ma auren ba. Kawai ya sai saurayi amma irin ya girma dai sosai.
Saurayi.
Sai ya zo wai sai suna bacci da tsakar dare ya janyo ta daga kan gado ta faɗo wai ta je ta yi wanke wanke.
Mm. Ah.
Ƙarfe 2n dare.
A wannan.
Mugunta kawai.
To wannan zan iya cewa ma ba son ta yake ba, kawai dai maybe akwai target ɗin da yake na mugunta a kanta ya hana ta ci gaba kawai.
Ka gani?
So
To ina ganin shi ne kawai.
Mm.
amma ni a nawa ganin dan mace mutum ya aure ta ta ci gaba da karatu kamar irin wannan nurse da sauransu ko ko a'a wani abu ma dai na ci gabanta.
Mm. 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 Eh.
Ba wai ita ka taimaka ba ma. Ni a nawa ganin ma ka taimaki kanka kuma ka taimaki 'ya'yanka ne.
Ka taimaka. Mm.
So idan ka taimake ta kai kanka ka taimaka fiye da ita saboda kai ne za ka ci amfanin abun.
Mm. Na'am.
Duk wani tarbiyya da sauransu da za ta zo ta ba da da kuma wani taimako da za ta ba da a kan 'ya'yanta za ta ba da.
Mm.
Kuma akwai wani responsibility wanda ya kamata a ce kai kake yi wanda dole ne idan har ta samu tana aiki da sauransu in dai mai tausayi ce ke nan za ta iya ɗauke wannan ɗawainiyan na wasu abubuwan wanda irin kana tunanin kafin ka samu kuɗi kai kawai ta solving problem ɗin ta ce kawai ta ma yi.
Mm. Mm. Ta yi.
To amma kuma misali muka zo kuma muka ɗan sake canza abin da mu shiga wani topic daban.
Mm. Mm.
Na me yake ma kawo yawan mutuwar auren ɗazu kin magana kan shi ga nan da nan a ce aure kaza ya mutu.
Mutuwan aure.
Me yake yawan kawo mutuwar aure?
Eh to na farko na gaya maka kamar yadda na faɗi ne, kamar maganan shi ta ɗazun da yake cewa ba zai zaɓi budurwa saboda memory card kaza kaza.
Mm. Mm.
To ni tun farko tun daga wannan wajen yake komai yake rugujewa saboda aka ga wata budurwar ko amma wata already ma ta mayar da tana zuwa wataƙila makaranta za ta dinga iya ma iyayenta ƙarya ko za ta je kwanan hostel ko wani abu, kuma alhalin tana tare da wani ne.
Mm. Mm.
Wataƙila samarinta ma ba guda ɗaya ba.
Mm.
Saurayinta tana da wannan, tana da wannan, tana da wannan. To irin wannan wani irin memory card ne?
Mm.
Eh to wannan.
Za ka rasa wane kalan ganewa ne. To tun daga wannan kai kuma ka zo ka auro ta daga farko, ka zo wataƙila kai ka je mata da gaskiya, ka ce kaza da kaza za ka kula da ita.
Mm.
Ita ma ta nuna maka ba ta da wani saurayi, ba ta da irin aje an yi auren, tun daga wannan ma za ku fara losing in trust in juna.
Mm.
Ka gane? Bayan wannan lack of trust ɗin kuma ita maybe ta yi maka hangen daban. Ko yanayin shigenka kullum kana appearing mata a gaba neatness, za ta ce ai wannan zai iya kama mana wato gida maishi mu zauna.
Eh.
To amma kuma yawanci yanzu gaskiya Yanda ake tasowa, gwara ma ki aura wanda za ku fara zama, farawa daga ƙasa.
Har ku zo sama.
Irin ace self contained kuna tare har ku je sama. Amma wata fa tana expecting ai tashin farko two bedroom falo, kuma a ce gidanta unguwanta GRA.
Ready made. Eh.
In fa aka san haka tun daga wannan ana kai ta, ina ga washe garin ta tashi ta ga yanayin unguwan, tashin hankali ya soma.
Mm-mm. To fa.
To daga wannan dai ni dai gaskiya a tunanina abubuwan da ke kawo yawanci wannan ɗin ba a ma juna, ba a fito gaskiya babu.
Ana ɓoye abubuwa.
Akwai ƙarancin gaskiya, ana ɓoye abubuwa.
Mm. Mm. Kai a naka ganin menene kuma?
To zan iya bin me yake da suna ra'ayinta game da wannan. Akwai kuma rashin kyakkyawan fahimta so da dama wanda wani bai fahimci wace ce ma mace ba.
Mm. Mm.
Sannan wani bai fahimci inda ya dosa ba shi kanshi akan aure, bai san menene aure ba. Kawai dai yana jin dai labarin wancan ya yi aure, a ƙila shi ana mai gorin yanzu ka kai shekara kaza,
Mm.
Mm.
ƙannenka kaza sun yi aure kai ba ka yi ba. So akwai wannan shi kawai wannan abun yake hange amma bai san process ɗin da zai bi akan auren ba.
Mm.
Sannan kuma bai san wace ce ma mace ba ma tukuna.
Mm.
Ya kamata mutum ya san wace ce mace kafin ma ya zo ya yi maganan zai aure ta. Idan ya zo maganan auren to ya san menene ma auren. Idan har ya san menene auren sannan sai ya kawo maganan lallai zai yi aure.
To wannan duk ba iyayen shi ya kamata ace tun yana yaro duk ya sassan wa'annan ba, kuma sannan Allah ya tabbatar da ya tashi ya ga maman shi da baban shi suna zama, ya san ai ga yadda aure yake kai.
Akwai wanda za ka ga cewan sun kai shekara 40, 45.
Mm.
Amma wanda yake yaro ne ɗan shekara 20 ma ya san menene aure.
Mm.
Su da suka kai 45 kaga za ma su iya haihuwar shi kenan. To amma su ba su san menene auren ba.
Mm.
Sannan wani za ka gan shi shekaran shi 20 ya san wace ce mace.
Mm.
Ba wai saninta ya san cewan ya hankalinta yake, ya zai iya tafiyar da ita.
Mm.
Ya riga ya san wannan.
Mm. Mm.
Ba tare da ya zauna da ita ba ya riga ya san yadda zai iya tafiyar da ita. Wani kuma ya kai 45 amma bai san yadda zai controlling ɗinta ba.
Mm. Yana daidaita hankalinta daidai da nashi wataƙila.
Eh, zai daidaita hankalin shi da nata. Abin da ya kamata ya irin ya bata excuse a kai irin wannan mace ce ta yi ya ɗan bata excuse cewan eh za ma ta iya yi. To shi kawai zai ga cewan ai shi bai kamata ya yi abun ba ita don me za ta yi.
Mm.
Ba zai duba cewa a'a hankalin shi da nata ba iri ɗaya ba ne.
Mm.
So wani ba zai duba wannan ba.
Mm.
Sannan idan muka tafi ga neman macen ma macen aure, akwai macen da idan mutum ya kalli idonta kawai ya ishe shi ya san cewan wannan ba sa'a shi ba ce ko da kyauta aka ba shi ita.
Mm. Mm.
Akwai macen da za ka ganta a ranka kana kallonta za ka ce wannan tamun.
Mm.
To amma aka zo fage misali a ce wai aure ne, ka san cewa ta girme ka a wannan wurin kuma ta fi ƙarfinka. So in mutum ya je ya ɗauko ta ya ajiye a gida ya ɗibo ruwan dafa kanshi ne. Saboda me?
Mm.
Ya tabbatar da cewan ta fi ƙarfin shi kawai. So akwai wa'innan matsalolin. Wani kuma kawai a'a ya ganta ƙila tana da kyau sannan ga gidansu da ta fito irin shi duk ya mishi to bai duba wane ne shi sannan ya zai iya tafiyar da ita.
Mm.
Akwai matsalan da yake faruwa. Akwai wanda za ka ga mace ce ga ta nan budurwa ce tana da hankali gidansu da tarbiyya da sauransu ba abin da babu Alhamdulillah kuma suna da wadata komai enough Alhamdulillah lafiya lau. Amma akwai wanda idan ya sake ya kawo kanshi ma ya zo ya ce yana son irin wannan akwai ganganci a ciki, ya yi ganganci.
Mm.
Saboda ɗawainiyar da babanta yake mata a gidansu, ta ga dama a yi abinci a gidansu ma ta ce ba ta ci ba. Ina tunanin kin gane ko?
Mm.
So idan kai ka je ka ɗauko ta ka zo ka aje ta a gida yau ta ce maka kaza take so ta ci. Kai ƙila ka ce yau kana buƙatan ka sha fate.
Mm.
Za ta ce ma ina ita gaskiya yau shawarma take so. Saboda me? Babanta abin da ya saba mata da shi kenan. Idan
To ka ga to sai ka ɗauko ai ba wani abu ne kawai sai ka je ka siyo mata kuma ka kai ta kawai ku ci shawarma shi kenan kawai.
Shine kawai. Shikenan.
Sannan ai ka san irin gidan da ka je ka yi auren ai.
Shine kawai.
To ai shi ne abin da dama na ce.
Mm.
Misali a zamanin yanzu a barshi a zamanin da muke ciki mutum yana samun kuɗin da bai gaza 100,000 zuwa 120,000 ba.
Mm. Mm.
So idan ka je ka ɗauko irin wannan macen ka zo ka aje ta a gida yau ta ce maka ai ƙila a breakfast kawai tana buƙatan Kaga akwai Irish da ƙwai da me yake da suna, ga Milo, ga madara da sauransu, ga wani ɗan pepper soup a gefe. Duk a breakfast a ce kawai ta haɗa kamar abu kala biyar iya a breakfast. Sannan a zo maganar lunch, ita ma tana buƙatan a ce a bashi ko kana nan ko da misali a ce baka nan dai, tana buƙatan dai abun da ya kai ƙila a ce darajan kusan 5,000 naira a wannan iya da ranar, banda wanda aka ci da safe. Sannan a zo magana abincin dare, dinner kenan. So ita ma tana buƙatan wani abubuwa na jin daɗi kusan makamancin wanda aka ci da breakfast, ko da a ce bai kai biyar ba, a ce ya kai abinci kala biyu zuwa uku. To kai kuma gaba ɗaya 100,000 zuwa 120,000 kake samu. Wanda idan ka biya mata iya wannan, bai zai wuce one week ba an cinye wannan 100,000 nan ko 120,000 wanda kai complete a wata kake samu. So za ka ga cewan idan har ba za ka iya mata wannan ba, to ba za a zauna lafiya ba, duk da tana son ka, saboda mai jin daɗin da ta saba yi a gidansu, kai ba za ka iya jiyar da ita wannan daɗin ba.
To, bari mu rufe da abin nan, ta nan muka buɗe, bari mu rufe ta wajen. Dilara.
Na'am.
Kin ji abin da ya ce, aka samu mata irin wa'annan ashe.
Akan samu. To amma shi sa tun farko na ce ko, wato a fito ma juna, a faɗi ma juna gaskiya ko ba haka ba, kuma a rage buri irin. Kada wai ka duba kyau ko kuma yanayin gidansu, ai yarinyar masu kuɗi ne, ko kuma kada ma ka yi tunanin auren jari za ka yi. Tun farko in dai ka ganta kawai kamar yadda ka faɗi, daga nesa aka ce kalan zaren kalan yadi ne ko kalan yadi kalan zaren ne. Yanayin yanda ka gani kai kawai ka haƙura. Ka je kai ta ci gaba da addu'a har ka samu iya daidai naka.
Allah kawo maka na daidai kai.
Amma muddin ka ɗauko wannan kai kanka, kamar yadda ka ce ka ɗauko ruwan dafa kanka, saboda ita ba za ta iya jura da wahalan da kake sha ba, kai kuma ba za ka iya ciyar da ita abin da take da shi a gidansu ba.
Ka samu da
Kuma ita irin wannan suna ƙyashin da wuya ma sai an kai ruwa rana kafin ma iyayenta su yarda ka aure ta. In ma auren ya zo, saboda za a ce za a ringa demanding, eh, za a ringa demanding a ce ka kawo kaza, bikin ma fa kaɗai.
Sosai. Tunda dole sai sun bincike su ma.
A kowanne ma kuma talakawa ne kamar yadda na faɗi, talakawa ne ana zama ba su da komai, wataƙila yarinyar ma ita a ɗakin za su kwanta suna squeezing ne da ƴan uwanta.
Eh, suna squatting da su.
In ta zo ta aure ta samu mai rufin asiri yana kula da ita. Wani kuma za ka ga danginta kuma, dangin kuma nan ne problem. Musamman ko ta haihu ko ta zo gida wanka. To a haka shi ma za a ringa zuwa gida, gidanka ana demanding abin da ba fa ita kaɗai za ta ci ba fa.
Na duka dangi za su shiga baki ɗaya.
Dukkan ku ne.
To ka ga nan ma ita talaka ne amma kuma ɗawainiyarta ya fi na ya fi na masu kuɗi.
To a haka yauwa ƴar talaka ne an ɗawainiyanka za ka ga har kai ma za ka yauwa za ka zo ka duba ka zama na very discouraged. So wani zai ce ai ba wai danginta ba ne matsalan, ai wai ita zai duba kafin ya aura. Ka duba komanta.
Sosai.
Daga sama har ƙasa. Farko ka fara fito ma juna gaskiya, ka yi bincike. Wani ko bincikenka ba za ka gano ba, amma da iya wannan irin halin ƴan uwanta za ka ji ko a unguwa. Halin gidansu ma za ka ji ko a unguwa ne. Amma wai kawai ka je ka shiga aure into aure ba tare da bincike, kuma bayan ka yi bincike ku faɗin ma juna gaskiya. Ni ga aikina iya kaza, kuma ni kin ga kalan gidanmu.
Ga iyakan ƙarfi na.
Yauwa ga kalan gidanmu, iyayena ba su da kuɗi, ba su da kaza, ga kalana. In kuma kai mai kuɗi ne ma, wani mai kuɗin bai zuwa ya ɓata lokaci yana miki bayani. Iya yanayin yanda yake spending miki ma ka san yana da kuɗi. Abin da ke nan kuma za ki duba yanayin, ya yanayin hankalin shi, yanayin da yake yin abubuwa, yanayin da yake communication da wasu ta waya, ya yanayin shi, yana wulaƙanta mutane.
Eh.
To ta nan kuma aka san wasu masu kuɗin akwai kuɗi amma akwai wulaƙanci.
Eh, za ki iya ɗauka to ba ki iya ɗauka ba to sai ki nemi daidai naki yauwa.
Kowa da kalan nashi. Yauwa in ba za ki iya ba ki yi haƙuri. In kuma ke ma kin taso gidan talauci ba ku da komai, ki yi haƙuri da wanda kike da shi. In ya zo in har daidai level ɗinku ɗaya yayi, akan ma ki je ki auri wasu dangin masu kuɗin su yi ta rena miki wayo, su yi ta gaya miki baƙar magana. Duk wannan ta ko'ina kawai dai zama a yi bincike a faɗin ma juna gaskiya.
To masha Allah, jama'a masu kallo da sauraro, kun ji yadda aka tattauna akan wannan matsalolin da muke samu na zamantakewa. Muna so mu ji naku ra'ayin a comment. Ku a naku meye ra'ayin naku? Ka gani? Kada ku manta da liking da subscribing da sharing, sai mu ji daga gare ku. Sai anjima.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, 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 shahara.